Labarun barka da yau tare da ni Ibrahim Lawal Zaria daga nan sashen Hausa na DM News. Ku kasance da mu domin sauran labaran gida da na ƙetare.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, ga takaitattun labaran. 'Yan Najeriya da suka yaudari mata sama da 100 da sunan soyayya a ƙasashen waje. Abin da ya sa 'yan awaren Kamaru da na Najeriya suka haɗe kai. Adadin waɗanda suka kamu da cutar corona a Najeriya sun kai 209,546. Waɗannan da waɗansu rahotannin za ku ji a cikin shirin. An gurfanar da wasu maza takwas 'yan Najeriya bisa zargin yaudarar mata ta intanet Afirka ta Kudu bayan wani gagarumin bincike da hukumar binciken manyan laifuka ta Amurka FBI da hukumar 'yan sandan duniya suka yi. Hukumomi a Afirka, inda binciken ya samo asali kuma mafi yawan matan suke zaune a can, an nemi da a gurfanar da su a gaban kuliya. An zargi mutanen da zambatar mata sama da 100 kusan dala miliyan 7, kwatankwacin fam miliyan 5 a cikin shekara 10 da ta gabata. Mutanen ba su ce komai ba game da tuhumar. Wannan ita ce bankaɗa irin wadda ta fi girma a Afirka ta Kudu, in ji kakakin rundunar 'yan sandan Kanar Katlego Mogale. An kama mutanen ne waɗanda shekarunsu suka kama daga 32 zuwa 52 a Cape Town ranar Talata bayan taimakon shari'ar da aka samu daga Amurka. Abin da ya sa 'yan awaren Kamaru da na Najeriya suka haɗe kai. Rikicin 'yan aware na Kamaru na tsawon shekara 5 bisa ga dukkan alama ya fara ɗaukan wani sabon salo, inda rahotanni ke cewa ƙungiyoyin aware na ɓangaren da ke magana da Turanci Ingilishi na samun taimako daga ƙungiyoyin awaren Biafra ta makwabciya da Najeriya. Bayan hare-hare biyu da 'yan awaren na Kamaru suka kai, inda suka hallaka sojojin Kamaru 15 a watan da ya gabata. Hukumomin sojojin sun fitar da wata sanarwa wadda a cikinta suka ce 'yan gwagwarmayar sun yi amfani da manyan makamai, abin da ya saɓa wa dokan duniya. A sanarwar hukumomin sun ƙara da cewa ƙarin ƙarfin da 'yan awaren ke samu na da alaƙa da haɗin kan da suke samu daga wasu ƙungiyoyi na ta'addanci da ke aiki a ƙasashen waje. Adadin waɗanda suka kamu da cutar corona a Najeriya ya kai 209,546. Hukumar daƙile cututtuka masu yaɗuwa a Najeriya NCDC ta ce ƙarin mutane 247 ne suka kamu da cutar corona a faɗin ƙasa a ranar Alhamis. Hukumar ta ce akasarin waɗanda suka kamu da cutar a Plateau suke, inda aka samu mutum 49, sai a Abuja birnin ƙasar da aka samu mutum 46 da kuma Kano mai mutum 29.
To duka-duka a nan muka kawo ƙarshen labarin, sai kuma Allah ya kai mu gobe za ku ji mu ɗauke da wani sabon shirin. A madadin ni Ibrahim Lawal Zare da na gabatar da kuma sauran abokan aiki na nake cewa ku huta lafiya.